6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
To a cikin labaran za a ji cewa Gwamna Ganduje ya amince da ƙarin kashi 50 na tallafin karatu ga ɗaliban makarantun gaba da sakandare. Ƙungiyar malaman jami'o ta ƙasa ASUU ta ƙi amincewa da ƙudurin lamani ga ɗaliban makarantu a ƙasar nan. 'Yan ta'adda sun ba da umarnin a tsare mutane a jihar Zamfara kan rashin cika naira miliyan 9 a kuɗin harajin kariya da aka kakaba musu. A ƙetare kuwa, shugaba Zelensky ya sake ayyana Rasha a matsayin ƙasa da ke da ta'addanci a wani taro da Majalisar Ɗinkin Duniya. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Alhamis da ke zama 30 ga watan Rabi'u Thani shekara 1444 bayan hijira. Taifayen halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan da 24 ga watan Nuwamba na shekarar 2022 miladiya. Sai a getta zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya kaddamar da yaƙin neman zaɓen jam'iyyar APC a jihar Kano. Ganduje, yayin da yake jawabi a garin Gaya inda aka kaddamar da yaƙin neman zaɓen, ya bugi ƙirji cewa jam'iyyarsa za ta kai ga samun nasara a dukkanin matakai da ke fitar da 'yan takara. Ya ce dukkanin 'yan takarar jam'iyyar sun cancanta, yayin da yake kalubalantar jam'iyyun adawa da su gabatar da 'yan takararsu domin ganin ko za su iya tsayawa takara da 'yan jam'iyyar APC.
To da cikin labaran na barka da asuba, gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya amince da ƙarin kashi 50 cikin 100 na tallafin karatu ga ɗaliban makarantun gaba da sakandare guda 4,000. Gandujen ya bayyana haka ne yayin wani taron ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen jam'iyyar ta APC a Kano, inda ya ba da umarni da ba da tallafin naira miliyan 100 ga ɗalibai guda 4,000 a masarautar Gaya. Gwamnan Ganduje ya ce gwamnatinsa tana ba da fifiko ga ilimi mai inganci, sai dai kuma ya kalubalanci ɗaliban da suka amfana a kan su mai da hankali akan karatunsu a fannoni daban-daban.
Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta buƙaci majalisar wakilai ta yi watsi da ƙudurin neman ba da rancen kuɗi ga ɗalibai, inda ta ce matakin zai ƙara haifar da matsaloli. Shugaban ASUU Farfesa Emmanuel Osodeke ya bayyana matsayin ƙungiyar kan shirin a rana ta biyu na taron koli na sake fasalin manyan makarantu na ƙasa a birnin tarayya Abuja. Farfesa Osodeke ya soki shawarar kuɗin makaranta ya koma naira 250,000 a kowane zangon karatu, inda ɗalibai za su nemi rancen naira 500,000 domin biyan kuɗin da kuma ciyar da kansu. A cewarsa, a halin yanzu da ake fama da rashin aikin yi a ƙasar nan, zai yi wuya ɗalibai su iya biyan irin wannan lamani bayan kammala karatunsu.
To a ɓangaren kiwon lafiya kuwa, wata ƙungiya mai rajin yaƙi da zazzaɓin cizon sauro ta ce yanzu haka al'ummar jihar Kano sun fara ɗaukar ɗawainiya ta cibiyoyin kula da lafiya a yankunan su. Mai bayan yunkurin da waɗansu ƙungiyoyin fararen hula suka yi na daƙile cutar zazzaɓin cizon sauro da rigakafi da kuma abinci mai gina jiki. Shirin dai na da nufin inganta harkokin kiwon lafiya da rage mace-macen mata da ƙananan yara tare da al'ummar jihar Kano daga kamuwa da cutar zazzaɓin cizon sauro. Da yake bayani a wani taron manema labarai akan tasirin gangamin a ranar Laraba, jami'in shirin Sharif Abubakar ya bayyana cewar aikin al'amarin da wato ya yi tasiri sosai a rayuwar jama'a da dama, saboda yanzu haka masu juna biyu suna zuwa asibiti kuma mutane suna kula da cibiyoyin lafiya a yankunan su. Hawaye ya bayyana cewar akwai buƙatar a yaba wa gwamnatin jihar Kano bisa irin goyon baya da take baiwa shirin da kuma waɗansu masu ruwa da tsaki, inda suka bayyana rashin isassun ma'aikata a cibiyoyin lafiya matakin farko da rashin isassun kayayyakin aiki a matsayin manyan ƙalubale, sai dai sun buƙaci hukumomi akan su ƙara ƙaimi.
A nan kuma, gwamnonin jam'iyyar PDP a yankin kudu maso kudu sun gana a Yenagoa, babban birnin jihar Bayelsa, a ranar Laraba. A taron, gwamnonin sun goyi bayan takarar ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Atiku Abubakar da abokin takararsa Ifeanyi Okowa. Gwamnonin sun hada da mai masaukin baki Douye Diri da Godwin Obaseki na jihar Edo da Ifeanyi Okowa na jihar Delta da Udom Emmanuel na Akwa Ibom, amma gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike bai halarci taron ba. Wike ne ke jagorantar tawagar gwamnonin G5 da ke kalubalantar kasancewar 'yan arewa a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP da kuma shugaban jam'iyyar na ƙasa Iyorchia Ayu.
To ita kuwa majalisar dattawa ta buƙaci hukumomin gwamnatin tarayya akan su dakatar da shirin samar da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 700 na jihar Niger har zuwa abin da hali ya yi a nan gaba. Babban zauren majalisar ya ba da umarni ne ga majalisar haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da ɓangarori na zuba jari ta ƙasa da kuma ofishin kula da harkokin kasuwanci da su dakatar da shirin na samar da wutar lantarki har sai an kammala bincike wanda kwamitin da ke sa ido akan madafun iko zai gudanar. A ranar Laraba da 'yan majalisar suka yi muhawara kan kudirin, inda shugaban kwamitin majalisar dattawa kan harkokin wutar lantarki a ƙasar nan Gabriel Suswam ya ɗauki nauyin kudirin kan yin muhawara dangane da batun samar da shirin na wutar lantarki. Kudirin ya yi kirarin cewar ba za a amince da miƙa wutar lantarki ba ba tare da tabbatar da bin diddigi da kuma kula da rancen da aka karɓa na ƙasashen ƙetare wajen tafiyar da aikin ba.
Gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta ce ta yi nasarar kwato dala biliyan 1 da aka sace tun lokacin da aka kafa gwamnati a watan Mayu na shekarar 2015. Babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a Bakar Malami shine tabbatar da hakan a ranar Laraba bayan taron majalisar zartarwa ta tarayya Abuja. Sai dai Malami ya ce an zuba kuɗin da aka kwato zuwa sassa daban-daban na tattalin arziki, musamman ma domin magance matsalar fatara. A cewar sa, matakin ya yi tasiri sosai kan matakin yaƙi da talauci da kuma kawar da matsalolin tattalin arzikin ƙasa.
Sukuwar wata nuna nuni da cewa fitaccen shugaban 'yan bindiga Bello Turji ya tsare waɗansu mazauna garin Moriki da ke ƙaramar hukumar Zurmi a can jihar Zamfara su biyar. Rahotanni da sun bayyana cewa an tsare mutanen ne bayan da suka kai kuɗi naira miliyan 10,500,000 a matsayin harajin kariya da aka kakaba wa al'ummar garin. Makonni 2 da suka gabata dai Turji ya sanya naira miliyan 20 a matsayin haraji ga mutanen Moriki da ke da nisan kilomita 33 a kan hanyar Ƙauren Namoda zuwa garin Shinkafi, inda kuma tun a makonni 2 da suka gabata dai Turjin ya bayyana cewa al'ummar garin za su iya harkokinsu yadda ya kamata, musamman harkokin noma, muddin da suka biya wancan haraji na miliyan 20 da aka kakaba musu. Sai dai daga bisani sun samu damar tara kuɗi da ya kai naira miliyan 10,600,000, sai suka yi amfani da naira 100,000 wajen sayawa 'yan bindigar taba sigari da biredi da sauran kayayyakin amfani da suka buƙata kamar da suka umarce su. An kuma wakilta waɗansu mutanen yankin su bakwai su je domin kai kuɗin da sauran kayayyakin da aka siya ga 'yan bindigar. Sai dai tawagar masu kai kayan sun isa wurin, yayin da yaran Turji su 17 suka hau doki zuwa wurin da suka nemi a basu kuɗin da sauran kayayyaki da aka saya musu, inda Turjin ya nuna bacin ransa akan kawo kuɗi naira miliyan 10,500,000 saɓanin naira miliyan 20 da ya umarce su, inda ya umarci yaran nasa akan su tsare mutane biyar daga cikin tawagar da ta je kai kuɗin na haraji da Turjin ya kakaba. Da aka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sanda a jihar, SP Muhammad Shehu, ya bayyana cewa zai gudanar da bincike akan hakikanin abin da ya faru.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye daga nan mita 93.1 a rediyo a zangon FM.
Ina matasa! Eh, lallai Najeriya ta ɗauki harami, kowa ya ji a jikinsa. Talakawa na buƙatar canji na alheri. Shi yasa da jam'iyyar NNPP ta yi kira suka amsa da babbar murya, suka ce madugu kafar ka kafar mu. Kasuwa ta taɓarɓare, ilimi ya jikkata, lafiya kuwa tana ta koken rai kwakwai mutu kwakwai. An cefanar da jihar Kano ƙarƙashin gurɓataccen mulki na son zuciya. Shi yasa jam'iyyar NNPP ke fatan kawo muku ɗauki. Mai kamar zuwa dai shi akan aika. Ya al'ummar Najeriya da jihar Kano Dabo mai albarka, domin samun makoma ta gari shekara ta 2020.
Ko tabbata kun zaɓi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, kuma ku zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, duk a jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. Wannan saƙo ne daga Alhaji Wada Abdullahi Rano.
Bar kamar dawa daga sashen tallace-tallace. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Kana mai sauraro na damar zai ta shafukanmu na Facebook da kuma WhatsApp, har ma da shafinmu na intanet a www.arewaradio.com don karanta labaran da muke wallafawa, har ma da sauraron mu duk inda kake a faɗin duniya. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Shugaba Volodymyr Zelensky ya zargi Rasha da laifi na take haƙƙin bil'adama bayan wani sabon makami mai linzami da ya jefa al'umma cikin duhu a faɗin ƙasar Ukraine. Ya shaida wa kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya cewa ta'addancin na Rasha ya tilasta miliyoyin mutane shiga wani hali da zama ba tare da makamashi ba da rashin ruwa. Ukraine ta ce hare-haren sun kashe akalla mutane bakwai, inda tashar makamashin nukiliya ta daina aiki. Cibiyoyin makamashi guda uku da har yanzu ke ƙarƙashin ikon Ukraine an katse, kuma an sake tilastawa masana'antar Zaporozhye mafi girma a Turai ta dogara da injinan diesel don sarrafa kayayyakin aikinta.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a fagen harkokin kasuwanci, asusun cinikayyar ɗanyen mai na Najeriya ya ragu da kashi 89 cikin 100 a cikin shekaru 8 da suka gabata. Ya ragu ne daga cikin kuɗi da suka kai biliyan 4.1 a watan Nuwamba na shekarar 2014 zuwa dala miliyan 472,513 a daidai wannan lokaci na shekarar 2022. Ma'aikatar kuɗi, kasafin kuɗi da tsare-tsaren ƙasa ita ce ta nuna hakan a ranar 23 ga watan Nuwamba na shekarar 2022 da muke ciki, inda ta bayyana cewar yanzu haka ma'ajiyar ta tsaya akan dala miliyan 472,513. Ma'ajiyar dai asusun kasafin kuɗin gwamnatin tarayya ne da aka kirkira domin adana kuɗaɗen shiga wanda ake samu daga sayar da mai.
Za ku saurari labarin wasanni.
Spaniya ta samu nasarar fara gasar cin kofin duniya ta shekarar 2022 da kafar dama bayan ta doke Costa Rica da ci 7-0 a ranar Laraba. Su kwa magoya bayan ƙasar Japan sun murnar nasarar da ƙungiyar ta samu a ranar Laraba bayan da ƙasar ta doke Jamus da ci 2-1 a gasar cin kofin duniya. Yanzu kuwa sai ci gaban labaran wasanni.
A ci gaba da buga wasan dab da na ƙarshe na gasar wasannin ɗaliban unguwar Yakasai da ke karamar hukumar birni a nan Kano, gasar da ake wa lakabi da Yexa Cup Competition. A jiya an buga wasa tsakanin ƙungiyar Lokon Babalan da kuma ƙungiyar Layin Malam Tadda, inda aka tashi wasa kunnen doki babu ci daga ɓangarorin guda biyu. Bugun da kai sai mai tsaron raga ne ya raba ƙungiyoyin guda biyu, inda ƙungiyar Lokon Malam Tadda suka samu nasara da ci 5-4 akan ƙungiyar Lokon Babalan. Kuma hakan ya bata damar tsallakawa wasan ƙarshe, inda za ta jira sakamakon wasan da za a buga a yau tsakanin ƙungiyar Bola 'yan Alewa da kuma ƙungiyar Gangare Tunada. Duk ƙungiyar da ta samu nasara dai tsakanin waɗannan guda biyun ita ce za ta kara da Lokon Babalan a wasan ƙarshen. Idan muka tsallaka matakin ƙasa kuwa, tawagar 'yan wasan nan gida Najeriya 'yan ƙasa da shekaru 18 da 'yan ƙasa da shekaru 20 sun ci gaba da yin abin a zuwa gani a gasar IHF ta nahiyar Afirka da ake gudanarwa a birnin Abidjan na ƙasar Cote d'Ivoire. Idan muka tsallaka gasar ƙwallon hannu da ake gudanarwa a nahiyar Afirka kwata 'yan ƙasa da shekaru 18 da shekaru 20, tawagar 'yan wasan nan gida Najeriya ta ci gaba da yin abin a zuwa gani a gasar da ake gudanarwa a birnin Abidjan na ƙasar Cote d'Ivoire. Tawagar ta nan gida Najeriya da wasanta na farko ta lallasa ƙasar Togo da tazara mai yawa, wanda a jiya Laraba 'yan wasa 'yan ƙasa da shekaru 18 suka lallasa tawagar ƙasar Liberia da ci 79 da kuma 15. Sai kuma tawagar 'yan ƙasa da shekaru 20 da suka samu nasarar doke jamhuriyar Nijar da maki 28 da 22. Wasa na yau da za a buga a gasar ƙwallon hannun 'yan ƙasa da shekaru 18 za su kara ne da jamhuriyar Benin, yayin da 'yan ƙasa da shekaru 20 kuwa za su kara da yayin da 'yan ƙasa da shekaru 20 kuwa za su kara da ƙasar Ghana. Muka koma fagen ƙwallon kafa ko tsohon ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United Cristiano Ronaldo an haramta masa buga wasanni biyu na gasar cikin gida sakamakon tankwaɓe wayar wani magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton a watan Afrilu. Hakan ta faru ne lokacin da ɗan wasan mai shekaru 37 ke ƙoƙarin fita daga filin wasa na Goodison Park yayin rashin nasarar da suka yi a hannun ƙungiyar ƙwallon kafan ta Everton. Kuma baya ga wannan hukunci wanda ba zai shafi wasansa na gasar kofin duniya a ƙasar Qatar ba, an ci tarar ɗan wasan fan 50,000. Muhammad Fadil Salihu, Arewa Radio.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To Tudun Wada a jihar Kano da Bauchin Yakubu za a fuskanci ne rana kan ma'aunin sashe 34, yayin da Lafiya a jihar Nasarawa ake sa ran za a fuskanci yanayin sanyi kan ma'aunin sashe 32, sai Damaturu a jihar Yobe da ake sa ran can kuma za a yi rana da yadda Allah kan ma'aunin sashe 36. Idan muka leƙa kudancin Najeriya ko a Abeokuta a jihar Ogun da kuma Akure a jihar Ondo za a fuskanci yanayin ɗumi kan ma'aunin sashe 32, yayin da Kalaba da ke Cross River da Umuahia a jihar Abia ake sa ran za a yi cida kan ma'aunin sashe 30. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare, Accra a ƙasar Ghana za a fuskanci yanayin cida kan ma'aunin sashe 30, sai Nairobi da ke ƙasar Kenya da ake sa ran za a yi rana da yarda Allah kan ma'aunin sashe 32. Tumi sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na Barka da Asuba wannan safiya, amma kafin sallama akwai maimacin kanin su.
Tun da farko an ji cewar Ganduje ya amince da ƙarin kashi 50 na tallafin karatu ga ɗaliban makarantun gaba da sakandare. Ƙungiyar ASUU ta ki amincewa da ƙudurin lamuni ga ɗalibai a ƙasar nan. 'Yan ta'adda sun ba da umarnin tsare mutanen Zamfara kan rashin cikar naira miliyan 9 a kuɗin harajin kariya. Daga ƙetare kuwa, shugaba Zelensky ya sake ayyana Rasha a matsayin ƙasa da ke ta'addanci a wani taro na Majalisar Ɗinkin Duniya.
To idan da rabon shan duka bari bata maganin komai. Inda rabon shan duka bari bata maganin komai, kar magana kenan a wannan rana. Madadin sashen labarai da al'amarin yau da kullum, ko Lawale Umoni ne ya tsara labaran kamar yadda aka ji, sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.